Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allahu la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tsarki ya tabbata ga Allah buwaye gagar misali. Rabi'u, Talatu, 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 fito ki ga ikon Allah, fito ki ga wani alheri yau da Allah sauka mana a gidan nan. Rabi'u, Rabi'u, kai ne nake gani ko mafarki nake ne? Rabi'u, ina ka shiga? Talatu, kin ga ikon Allah. Allah yau ya damar da Rabi'u. Jiya shekarar shi 20 da kwana 16 ne mafarkin Rabi'u, gaya miki ne ban ba. Kuma yanda Allah ya nuna min shi a mafarki, kin ga haka Allah ya nuna min shi. Rabi'u, ina ka shiga? Yanzu kana duniyan nan, to kana duniyan nan amma shiru, me ya zafi haka? Ina ka shiga?
Wallahi ni ma baba ban sani ba. Kawai dai na tsinci kaina ne gaba ɗaya ba na ƙaunar zama a garin nan.
Shi isa ne nesa da ku. Amma alhamdulillahi a tafiyar da na yi, na sami ilimin addini da na zamani, kuma Allah ya wadata ni da dukiya mai tarin yawa.
Alhamdulillah, to Allah ya ma arziki ko Allah ya mana arziki. Ai wannan arzikin namu ne Talatu. Kin ji wannan ikon.
To kuma aure fa Rabi'u?
Amma ai ba ni da aure.
Baka da aure Rabi'u a irin wa'annan shekaru Rabi'u, ga tsufa duk ya fara bayyana a jikinka Rabi'u.
Amma ina Ladidi?
Ladidi?
Ladidi kake tambaya? To ai Ladidi tun ran da ka sa kafa ka bar garin nan, ita ma ba ƙara ganin ta ba. Dan a halin da ake ciki ma yanzu in dai kuna dare ana zargin kai ka tafi da ita. Har yanzu ba wanda ya san inda take, kamar da ba mu san inda kake ba. Sai yau da Allah ya kawo mana kai.
Allah sarki, Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya.
To amin, amin.
Ita kuwa abokiyar rigimar ta Allah ya jarabce ta da ibtila'i na cututtuka daga wannan sai wannan.
Wace ce kenan Umma?
Sa'ada mana. Ai Sa'ada ita ma tun da kuka tafi Allah ya jarabce ta da ciwo. Da tun kafin ta fara ciwon ma ba ta yanda za a yi ta sati ba ta zo nan gidan ta tambaye ka ba. Saboda haka in ka samu lokaci ka je ka duba ta don tana nan cikin wani hali ita ma.
Insha Allah zan je, zan samu lokaci in je in duba ta. Kuma baba ina neman ka bani izini da in gyara muku gidan nan. Kuma bayan haka insha Allah a bana zan kai ku aikin haji.
Haji Rabi'u.
Mun gode, mun gode. Ai mu alheri ya gama samun mutum da Allah da da kai ka sami mu lafiya. Mun gode Allah. Allah ya ma albarka, Allah kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba.
Mu tafi asibiti Alhaji. Mu tafi asibiti. Alhaji ba ta mutu ba, mu tafi asibiti.
Daga ta za ki iya ɗaukar ta ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki shiru kawai ki daina kukan nan.
Lubabatu. Lubabatu. Ba haka ba ne, wannan koke-koken duk ba zai yiwu ba. Lubabatu, ai sai dai mu gode Allah. Allah ma ya sanya kina da tsawancin rayuwa a duniya. Mu gode ma Allah. Abin da nake cewa yanzu tunda abu ya zama haka, sai mu je mu mai da ke gida. In yi so daga nan wurin sai a nemi mafita, insha Allahu za a samu. Ko kuwa?
Alhaji, ka ji fa abin da Mudi ya yi, shi ko wannan wani irin mutum ne?
Ni dai abin da kuka yi min na gode. Amma dai kawai ku ƙyale ni in shiga duniya har na mutu na huta.
Ai wannan matakin da kika ɗauka ba shi da amfani. Ko ma menene zai faru ya kamata a ce kina gida.
Ni abin da nake gani, ki yi haƙuri Lubabatu, tunda abu ya zama haka sai mu mai da ke gida. Idan muka mai da ke gida insha Allahu za a samu mafita.
Ai gidan Umma ɗin ba gidanmu ba ne. Saboda ita kanta ma bata san asali na ba. Kamar yadda na ga ya faɗa muku, ba ni da kowa, ban san kowa nawa ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Ku tsaya, dakata. Ni ki dakata tukuna. Kina ji? Ni da ga shawara da zan ba da. Lubabatu, ki yi haƙuri. Ba kamata ki shiga duniya ba. Me zai hana ki zauna nan gidan? Nan ma gidanki ne. In dai ba mu kin ga cewa ko ba za ki iya zama da mu ba ne ba. Amma in dai za ki iya zama da mu, me zai hana ki zauna tare da mu? Duk ɗaya ne. Ko kuwa kika gani?
Wannan gaskiya ne Alhaji. Wannan matakin ma da ka ɗauka ya yi.
Allah?
Wallahi Allah saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka.
Shi ɗaya na kowa ne. Yi haƙuri, haƙuri, ki yi haƙuri. Sau dai, abin da zan yi yanzu, zan sanar da duk wanda ya kamata in sanarwa don a san cewa baiwar Allah nan tana nan gidan zaune. Kada kuma abin ya zo a ji shi wani bambara kwai, wai mace da suna bawa.
Haka ne, ka san ɗan adam ba a iya yi masa.
Ki haƙuri. Babatu, gidanki ne nan.
Haƙuri.
Yan Sa'ada, ashe dama ke ce ummul aba'isin barin mu gida ni da Ladidi. Kika haddasa mana barin iyayenmu. Amma baki kyauta ba.
Ai kai naka mai sauƙi ne, ƙila ita ta haukace ma. Dan na koma wajen wanda ya muku asirin na tarar ya rasu. Allah ya taimake ni ya sa kai na ganka, dan Allah ina roƙonka ka yafe mini.
Wayan tambaye ke mana. Ke kuwa me yasa kika yi mana haka?
Ai kai laifinka ne da kai mini wulaƙanci akan Ladidi.
To wai dole ne? Tunda na samu wata, ke ma kawai ki je ki nemi wani.
Haba Rabi'u, dan Allah ya za a yi kai mini haka? Bayan ka sa na kori duk wanda yake zuwa wajena, yanzu ka ce ba za ka aure ni ba.
Wai ke, kin taɓa ganin inda aka yi wa namiji auren dole? A'a. Kin ga, aure da ni da ke na fasa, ba na yi, ba zan yi ba.
Ka je ka auri Ladidin mu gani mu zuba ni da kai. Ka ji abin da ya sa na aikata wannan abu, amma yanzu na yi nadama, Allah na tuba.
Babu shakka, ko da zan rabu da ke, bai kamata na rabu da ke ta irin wannan sigar ba. Amma ni ma duk da haka ina roƙonki da Allah ki yi haƙuri, ki yafe min.
Ai ni tuni na yafe maka. Rabi'u.
Na'am.
Da Allah ka je ka nemo Ladidi duk inda take. Na san yanzu ko tana da rai tana cikin mawuyacin hali.
Sa'ade, ina zan ganta? Shekarun fa da yawa.
Da daɗewa na taɓa ji an ce tana wani gari Gumel. Amma fa ta haukace, amma in Allah ya sa kun haɗu ka roƙa mini gafara a gare. Dan na san wannan ciwon shi zai zama ajalina, dan Allah in ka ganta ka roƙa mini gafara.
Babu komai Sa'ade. Insha Allah zan yi iya iyawata, zan yi iya bakin ƙoƙarina in nemo ta. Insha Allah in Allah ya haɗa ni da ita, zan nema miki afuwa a wajenta. Allah ya sauƙi, Allah ya baki lafiya. Malam, ka ji abin da ya faru.
To, wannan bi idinillahi ta'ala babu wata damuwa. Zan yi bakin ƙoƙarina ba dare ba rana wajen yin addu'a akan Allah ya bayyana ta. Kuma zan umarci ɗalibaina da muke karatu da su a nan, su ma a tashi tsaye da addu'a. Muna fata kuma Allah ya bayyana ta. Kai kuma shawarar da zan baka shine, kada ka rabkana da yawan yin istighfari da hailala da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullama auqadu naran lil harbi adfa Allah. Saboda insha Allah muna fata Allah ya bayyana ta, Allah kuma ya bata lafiya, Allah ya bada sa'a, Allah ya albarka, ya bayyana ta.
Amin amin. Na gode malam. Insha Allah zan ƙudiri aniyar dukkan wa'annan abubuwan da ka zayyana mu. Na gode, Allah ya saka da alheri. Sannan zan ɗauri aniyar tafiya nemo ta.
Insha Allah mu dai ba za mu gajiya ba har zuwa lokacin da zaka zo ka ba mu labarin halin da ake ciki.
Insha Allah.
Na gode.
To madalla.
Allah ya saka da alheri.
Kai. So nawa zan gaya maka daina zuwa nan ƙofar gidan? Ko so kake mahaifinka Mudi ya zo nan ya ci gaba da cin mutunci?
Umma ki yi haƙuri, gaskiya ni ba zan iya daina zuwa ƙofar gidan nan ba.
To idan ka zo, me zan yi maka? Ai duk mahaifinka Mudi, duk shine ummul aba'isin wannan abu.
Umma wai babu labarin Lubabatu har yanzu ba a ganta ba?
Ina fa labari. Ai tsakanina da Mudi sai dai Allah ya isa.
Umma ina neman alfarma guda a wajenki. Dan Allah ina son kiman alfarma zan dinga zuwa ina gaishe ki. Ni kuma na yi maki alƙawari zan shiga lungu da saƙo neman Lubabatu har Allah ya sa a ganta.
To shi kenan, na amince.
Na gode Umma, na gode. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya.
Nan ta wanke nan ta share nan.
Lubabatu.
Tun ran da Allah ya sa Lubabatu ta shigo gidan nan atta wanke-wanke da dafa abinci da wani wanki da komai ba na yi. Almajiran nan ma da kake ganin su ta ta su dakata su daina yin aiki na ce a'a ba zai yiwu ba. Alhaji yana ciyar da su ne dan lada. Shi ne mata bas suka ci gaba da yin ayyuka.
Lubabatu, kina nufin abincin ma da nake ci ita ke yin sake na a kwanan nan?
Abin da ka gani a gidan nan Alhaji da Babatu ce take ba abin da nake. Wannan yarinya dai Allah ya mata albarka kuma ta samu tarbiyya na gari yan nan.
Allahu akbar. To kin ga yanzu wannan yana nema ya juya ya zama mana mun yi jifa kuma mun caɓe. Saboda muna tare da yarinyar nan ne tsakani da Allah. Kuma yanzu ita gashi ta juyo, ita ma ta nuna tsakani da Allah take tare da mu. Kin gani ko? Kaki. Allah ya yi ma yarinyar nan albarka. Lubabatu, Allah ya mata albarka. Ita ma Allah ya bata mai mata.
Amin Alhaji.
Allah ya bata mai mata. Wato, to, ba ci gaba da riƙe amana. Ba na jin ki ne, ita ce a ciki ko? Can ɗin ma haka ta yi? Allah, zan maki wani abu guda. Kar ki gaya mata. Zan baki 5,000. Ku je da ita kanti. Ki zaɓa mata lesi mai kyau. Ki mata ɗinki, amma kar ki ga mata ni. Ke ki kai mata. Za ta ji daɗi. Kin gane? Abin da nake nufi kenan.
To Alhaji.
Ɗakin ki ma haka, can ciki ma haka ta yi?
Ba inda bata gyara ba. Ai yau gida in ka shiga ko ina a goge yake.
Har ciki? A mu je mu je mu je in kai. Allahu akbar. Mata albarka wallahi.
Zan biye miki wannan magana. Ai.
Sarkin aiki, Lubabatu, Alhaji zai fita, ku zo ku gaisa.
Ina kwana?
Ya lau.
Lafiya.
Lubabatu, abin da nake so da ke ba, Allah ya maki albarka. Kuma ki kwantar da hankalinki. Nan gidanki ne, kin gane? Duk wani abin da kike so, to ga ta dai ki tambaye ta, za ta gaya maki kuma za ta yi maki komai kika tambaye ta. Eh, wannan kenan, na gode.
Ai ni ce da godiya Alhaji. Kun mun komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ku.
A'a, mu ma mun gode. Mu ma mun gode ƙwarai kuwa.
Lubabatu, tashi ki je ki kintsa mu tafi sayayya nan kai yamma ta yi mana. Kin ji?
Saude, Allah ba, abin da nake so in gaya maki. Da Allah ku hanzarta ku fita ku je duk abin da ya kamata a saya. Ki tabbata an sayo shi. Kin gane? Jibin duk na yanke duk wasu abubuwa nawa, in Allah ya so ya yarda za mu je mu kai ziyarar nan kamar yadda na gaya maki. Eh, da Allah kar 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 ki abin nan gari na hadari, ku fita da wuri ku je ku dawo.
To shikenan. A da lafiya Alhaji.
Na kusa gama abincin yanzu ne na gama soya nama.
Har kin gama soya nama?
Ai sauri ne?
Mai sauri Lubabatu.
Ni ha ina gama kamar ban yi sauri ba.
Lubabatu aikin ya sauri. Lubabatu sarkin aiki. In ya ƙarasa sai a zubo wa Alhaji.
To shikenan.
Ni kin ga masallaci ma zan tafi yanzu. Ƙwarai kuwa. Lubabatu, abin da nake so da ke ba, naman nan da kika soya, ki ɗebi wanda zai ishe ki ki ci, ki ƙoshi. Sauran za mu ɗauka ne mu kai ma marayu da gajiyayyu da kuma masu taɓin hankali, waɗanda Allah ya jarabta da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. To kin ga waɗannan bayan Allah su ma a rarraba masa su ci, za su ji daɗi.
Gidan mahaukata kuma?
Da ke ma za mu tafi ma ai. Tare za mu je da ke. Da ke za mu tafi.
Ai Lubabatu ba wani abu ba ne. Ai duk wanda Allah ya hore masa nauyi yara ya taya a wuyansa da ya taimaka wa annan bayan Allah. Lubabatu, ya naga kin canza? Ba fa wani abu ba ne. Mutane ne za ki gansu, ba wani abu ba ne. Amma mun saba zuwa.
Ba komai.
Wani abu ne wanda yake.
Gashi nan wai Ladi Gantali yake nema, shine babana ce da koshi nan.
Shikenan, je ka, na gode yaro. Sannu baiwa Allah.
Bawan Allah.
Kai, amma duk da soyayyen da yake tsakaninka da Sa'ade, har ka iya bijire mata ka taho gare ni? Ni fa ina tsoron lamarin maza gaskiya. Kada wata rana abin da ka mata, ni ma ya faru a kaina.
Haba Ladidi, ai ke ta daban ce, ai ba zan taɓa yi miki haka ba. Ita ma kawai ina ɗan jin wasu wasi ne a zuciyata. Shine na roƙi Allah da ya bani mafita akan alkhairin aurena da ita ko kuma rashinsa. To tunda na ji gaba ɗaya na daina son ta, ashe babu alkhairi a aurena da ita.
Gaskiya ne, daman duk lokacin da ka ba wa Allah zaɓi, to zai nema maka mafita.
Gaskiya ne. To yanzu me ya abin yi?
Sai abin da ka ce.
Ni dai fata na na aure ki.
Za mu yi zaman aure da zai shigar da mu aljanna har abada.
Godiya nake yi Ladidi. Ni ma kuma dukkan wata kulawa da miji yake ba matarsa, ni ma zan baki. Hatta kwai zan dinga ɓare miki ina saka miki a baki. Hajiya, samun irinki a rayuwa sai an tona. Ba kowace mace ce za ta iya buga ƙirji ta taimaki irin waɗannan bayin Allah ba.
Ya isa, yanzu yaya za a yi?
Ai tunda an samu labarin Ladidi ana, to da yarda Allah za a samu ko da ɗaya ce a cikinsu.
Allah isa. Yau rabona da Ladi shekara 13 kenan, har da 'yan wasu watanni. Allah isa ko ba a gansu ba duka, a gano ko da Lubabatu tunda ita bata daɗe ba.
Za a same su da yarda Allah.
Za a same su? Ko kana da wani labari ne?
Ko ɗaya, tunda dai yanzu masu neman nasu suna da yawa, na san insha Allahu.
A wannan gida da ake kula da masu taɓin hankali.
Haka ne.
To Allah ya saka muku da alheri. Wato mun zo da abinci ne da kuma cimaka wadda za a rarraba mu waɗannan bayan Allah fi sabilillahi.
Amin. To alhamdulillah. Alhamdulillah.
To shine abin da ya kawo mu, na ce to bari mu Zo mu sanar da kai domin ka ji ga shi nan ma a bayan mota insha Allah.
To Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Wato wannan abin shi muke so al'umma su ɗauka su ringa yin sa.
Na'am. Allahu akbar.
Domin ka san idan ka ce a'a gwamnati ce kaɗai za ta mun komai, to an samu matsala.
Allahu akbar.
Amma in kuka sa hannunku masu ƙaunar wannan, Allah zai kai muku gurin da kuke buƙata.
Na'am.
Kuma za ka sami al'umma sun kwaikwaya daga gare ku. Allah saka da alkhairi.
Allahu akbar.
Allah biya.
Kai ma Allah ya saka ma da alheri.
Allah biya. Alhamdulillah. To abin da za a yi sai mu je a karɓa.
Allah ya saka. Na'am. To, Allah kai mun gode.
To madalla. Bismillah, bismillah, ba komai.
To ba laifi kai sanu ku da ƙoƙari.
Allah saka da alheri. Madalla, madalla.
Sanu ku da ƙoƙari.
Allah saka.
Masha Allah.
Karɓi mana abinci ne fa. Yau ta zo ai. Mu je.
Ladi. Ina kika sani? Umma! Ku zo ga mamana. Mama na ce. Wallahi ita ce, da wannan taban na gane ta. Ita ce, mama.
To yallaɓai, ka dai ji labarin wannan mata da wannan yarinya yanda abin yake kenan. Eh, wallahi. To ya za a yi?
Allah sarkin hikima. Wato yau kimanin shekara 13 da jami'anmu suke sintiri a cikin gari suka tsinto baiwar Allah nan a galabaice cikin wani mummunan hali.
Ikon Allah. Amma kuma yallaɓai na ga alama kaman ta samu sauƙi ƙwarai da gaske.
Wato gaskiya ne, ka san wasu cutar tasu suna samunta daga shaye-shaye ne. Yawancinsu kuma asiri ne, wasu kuma aljanu ne, wasu kuma haka take samun su daga Allah.
To yallaɓai kana ji ba?
Ina ji ƙwarai kuwa.
Ita dai Allah ya karɓi addu'anta.
Alhamdulillah.
Yanzu yaya za a yi kenan?
Alhaji, ai kai sananne ne, kamar ɗan gidan nan ne. Ina ganin in kana buƙata sai ku tafi da ita, tun da gaɗiyarta kaga a hankali sai ta warware, idan da wani abu sai ku same ni.
Amma dai ka kyauta.
Alhamdulillah, Allah ya saka yau.
Ka kyauta, ka kyauta.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Madalla.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin Alhaji.
Allah ya kiyaye zuri'a gaba ɗaya.
Amin Alhaji.
Allah ya ƙara ɗaukaka ka a wannan aiki, kaji?
A babu komai wallahi, amma yanzu mu ƙarasa ofis sai mu ɗan ciccike takardun da ya kamata sai mu baka ita ku tafi. Ka karɓi takardun cewar ka karɓe ta kamar yadda shari'a ta nuna.
Saka ma da alheri.
Yawwa, shine abin da
Allah su gurgura ka aljanna, kai abu yayi daɗi wallahi, sannu sannu. To to yarinya ko da ke za a wuce ni.
To ya san
Wato Ubangiji Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala haka yake gudanar da al'amuransa. Ubangiji yana yin al'amarinsa inda ya so, kuma Ubangiji Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yana yin abinsa inda yake so. Yanzu kin gani haka Allah Ubangiji ya shirya, kuma mu da Allah sai godiya. Alhamdulillah.
Ina alfahari da ku. Kun cece ni. Kun ceci rayuwata. Kun sada ni da mahaifiyata. Ba ni da kalmar da zan yi amfani da ita wajen godiya a gare ku. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Lubabatu, daina kukan nan. Ki bar kukan na ce miki. Daina kuka.
Amma abin da nake cewa ba, yanzu Lubabatu ya zama dole ki gaya mana inda Umma take domin mu je. Zai yiwu idan muka je mu samu labarin garin da Ladi take. Wani ci gaba ne.
Da na ce ba zan ƙara komawa ba. Amma yanzu tun da kun matsa zan kai ku. Duk lokacin da kuka shirya ku faɗa min. Koyaushe zan kai ku.
Allah miki albarka Lubabatu. Kin gyara ɗakin umman taki?
Za mu kwana tare da ita a ɗaki.
To ai shi kenan.
Allahu akbar. Ya da uwa.
Salamu alaikum Umma.
Amin alaikum salam, wace ce? Kwaliba ce?
Umma ni ce Umma, ki haƙuri wallahi.
Shi kenan, karki ce komai. Wayyo Allah ‘yata. A ina kike ne?
Umma ina nan lafiya, Umma ina wani gari.
Ke dan Allah, faɗa min a wanne gari kike yanzu yanzu nan in taho.
A Umma ki haƙuri, gobe insha Allahu za ki gan mu.
Za ku zo? Ke da wa?
Umma za mu zo ni da Umma Ladi.
Ke Liba, ba fa na son zolaya.
Wallahi da gaske yake Umma, sai mun zo.
To, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu.
To shikenan.
Hello, Alhaji Rabi'u.
Barka da safiya.
Hafizu, na gajiya?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Idan tashi lafiya.
Madalla.
Lafiya lau.
Madalla. Na ce Hafizu ji mana. Na ce maganar aurenka tun da aka fara maganar nan kuma na ji abin ya yi shiru, me yake faruwa ne ne? Hafizu ina magana ka yi shiru. Ko don mun hana ka auren wancan yarinyar ya gidan mahaukaciya shine kake fushi da mu?
A'a ba haka bane. Ina nan ina nema ne.
A'a. Mudi kai da ɗan naka ne?
Ni ne wannan.
Barka da fitowa.
Yawwa sannu. Hafiz.
Ina a gidan ka san gidan Mahudu da Ladi.
Eh.
Madalla, to za ka je ka ga 'yar gurinsa. Ku daidaita ka ganta ta ganka.
Abin da ka gani ita ka zo ka yi mana bayani auren ta za ka yi.
Baba, dan Allah ku yi haƙuri a daina maganar nan dan Allah.
Ban gane mai haƙuri ba. Kai za ka samu mai haƙuri, kai ka haife mu ko kuma muka haife ka? Kar ka mai da mu ƙananan mutane. Sai in dandana ma ashar. Ah!
Mudi. Mudi.
Sha sha sha.
Mudi. Tun da yaran nan ya nuna baya son maganar nan, to a batta.
Auto. Ya kai kake ɗorewa yaran nan gindi. Abin ya tabbata, ta fita fili. Abin da ake da muke ɓaɓɓoyewa muke ce a ƙarya ne ta tabbata yanzu kai kake ɗore wannan yaron gindi ike nema in mana rashin kunya.
Mudi.
Kaga ai yaron nan ta bayyana yarinyar nan da ake so raba shi da ita yar gurin umma zuwa gurin ta yake hanyar. Ka nuna mana kenan kai kake ɗore musu gindi.
Hello.
Hello? Dan Allah Hajiya, da gaske? Alhamdulillah. To Ubangiji Allah kai mu lafiya. Sai na zo. Na gode ƙwarai.
Kai wace ce kuma umma sai in fasa maka baki wace ce?
A Umma ce ta ce gobe su Lubabatu da Ladidi za su zo garin nan.
Ka ji ko? Ka ji ko? Na gaya maka ka narda kan yaran nan.
Kai Hafiz. Shiga ciki karɓi mana ruwan sha da inda wani abu ma ka taho da shi.
Yaya? Maganar yaran nan fa ya dace a tsaya ai
Kaga Mudi, tunda Allah ya sa waɗannan bayin Allah za su zo. To idan sun zo tattara za mu yi kaco kan gaba ɗayan mu da ni da kai da shi yaro Hafiz. Idan ta kama da Hajiya Mama Ɗan'uwa mu je a tattara aiwata kan hanci. Abin da ya shige mana duhu a fito da shi. Abin da ya shige mana duhu a fito da shi fili a warware mana kulli ko a yi ko a fasa.
Wai yaya ne abin da nake tunani. Auren da aka tashi mana aure mu muna ƙanana. Haka aka yi mana mu.
Kash! Me isa mu dai har abada ina nuna maka annabi kana kau da kanka.
Ina gurin.
Wannan fa batan basira ne fa. Kai ana ga inda gaskiya take, kai kuma kana kallon wani guda ba. To ka ji ko?
Lubabatu, sai ɗiban kaya kike yi da yawa, sai ka ce mun ce miki za mu je mu zauna. Ba fa daɗewa za mu yi ba.
Ai ina ga ba za mu ƙara dawowa garin nan ba. Saboda wallahi na tabbata idan muka je Umma ba za ta taɓa bari ki kuma nisa da ita ba. Ina ganin a duniya nan ba mai son ki wanda ya wuce Umma. Wallahi
Me yasa kika faɗi haka?
ba ta taɓa nuna min ba ita ta haife ni ba. Sai da aka goranta min na zo na ki tambaye ta. Ta yi kuka kamar ranta zai fita.
Na sani Lubabatu, kuma ni ma ina son ta. Ina son ta kamar yadda take so na.
Ina ne garinku? A ina ‘yan uwanki suke?
Ina so in tuna. Amma ba zan iya tunawa ba ko? Amma zan tuna. Zan tuna.
Za ki tuna. Ki yi ƙoƙari za ki tuna. Ba komai. A hankali za ki tuna. Insha Allah. Yanzu me kike ganin za a yi?
Lubabatu, duk abin da kika ga ya dace, shi ya kamata a kai mata.
To shi kenan Umma. Allah ya bar mu tare.
Miki albarka.
Da zuwa. To sannan ku da zuwa. Ni ba abin da zan ce muku saboda yau rana ce ta farin ciki a gare ni.
Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya ƙadarta abin da ya ƙadarta. Lubabatu ta haɗu da mahaifiyarta. Kuma dama mu duk babban burinmu da farin cikinmu, mu san garin da Ladidi take. Ina ne garin su Ladidi? Wannan shi ne babban abin da muke buƙata. Alaikum salam.
To ga ɗan garin su Ladi nan, ya daɗe iya neman ta sai yanzu Allah ya bayyana ta.
Alhaji Rabi'u, sannu da zuwa. Alhamdulillah. To, Allah dai ya kawo ƙarshen matsala a yau. Matsalar nan dai Allah ya kawo ta ƙarshe. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mudi, me ya shigo da kai gidana? Yaya ina cikin farin ciki zaka zo ka ɓata min lissafi?
Hajiya, do Allah do annaba ya haƙuri. Ni dai ni ne mahaifin Hafiz. Yau na zo da kaina ne domin a samu abin da zai yi.
To shi kenan, ku zauna.
Bismillahirrahmanirrahim.
To malam, wani abu ne da zai yiwu bayan
Mudi, wannan ai agogon ka ne da nai ta naci ka bani, ka hana ni, kace na Burakin son ne ka sayo a Ingila.
Agogon Mr. Burakin son ne ko?
Wato Mudi, Dama an ce ka roƙi tsingaro inda ka fi ƙarfin tulu.
Eh.
Amma na yi ka fahimci abin nan, abin ka ƙi ganewa.
Eh.
Agogon nan.
Kaki.
Na daɗe ina ce maka ina san agogon nan amma ka ƙi bani shi.
Ai kana bani mamaki. Zancen agogon nan dan Allah ya fita a zuciyarka. Ni ba zan iya bada agogon nan ba.
Yanzu Mudi.
Tun zuwa na Ingila na farko 1977 na saye shi a can, kuma ganinsa yana tana mun Ingila.
To yanzu Mudi, banda abin ka duk garin nan waye ɗan uwana wanda zan ga abu a hannunsa in ce bani in ba kai ɗin ƙanina ba?
Ba hana ka na yi ba, ka fahimce ni.
To.
Shi wannan ina tuna min Ingila ne 1977.
Naji.
Yawa, to shi ne nake son in ma so kake zan samu kwatankwacin irin wannan agogon. Haba mana. Loris kenan, in ka ji ana Loris. Eh, baya kodewa.
Ai shi sa nake son sa.
Ne alwala kamar inda muka fito daga masallacin nan. Ashe ya faɗi, rigata ta makale shi, na shigo mota. Ashe rigar ta makale agogon, ina kan kwalta na rufe ƙofar mota.
Eh.
Tun daga Hadeja nake jan sa
A ƙasa, a kan kwalta.
har Gumel. Kaga da ya kurji?
Ba komai gashi.
Baya kurjewa.
Yes!
Ha! To tun daga tun 1977 har yau ka gan shi yadda yake.
Eh. To shi sa nake so ka bani shi.
A'a, ka bari zan samu irin sa maka. Kai, ni ko an ce gidan ɗan uwansa Sani, an ce ya faɗo daga doki ko?
To shi kenan. Eh. To wannan ɗan gidan Malam Aminu Alira.
Madalla, mu je mu duba shi.
Da mu duba shi.
Tunda mu duba shi. Zo mu je.
La.
In sun je sai su dawo. Kuma in sun dawo fa ba abin da suke yi. To me za su yi?
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mudi, yanzu abin kunyar da ka ja mana kenan.
Algungumi. Baƙin azzalumi. Ashe dama kai ne ka aikata wannan tsiyatakun. Har kake da bakin da zaka zo ka yi wa mutane bayani?
Haba, ni fa na san da dalili. Tan da wannan baiwar Allah ta ware ka kai kadai a garin nan take binka wannan abin kunya, Allah ya sauwaƙe.
Taɓe ta. To ko wannan labarin kowa sai ya ji a cikin garin nan.
Ai dole ne na ɗauki matakin shari'a akan Mudi.
Ni dai dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi duk ban san abin zai kai ga wannan abin ba, ku yi haƙuri.
Ni abin da zan faɗa a nan, tun da Allah ya rufe wannan al'amari haka, tun da Allah ya rufe wannan asiri, don Allah kar a tona shi. Dauɗa gora ciki ka shata.
Tunda dai wannan abu Allah ya tona shi yanzu ya bayyana gare mu, abin da ya tsaya iya ya mu ya mu. Ko ba gaskiya?
Ya za yi dinga zuwa yana dan ziyartar Sahil lokaci-lokaci.
Allah ya saka da alheri. Ni kuma zan ɗauki Ladidi na tafi da ita garinmu tunda dama ita na fito ne.
Ah, ni kuma ya za a yi da ni kenan?
Haba Hajiya, ai kar ki damu. Akwai tanadin da ne miki domin ba zan iya raba ki da Ladi ba.
A yi haƙuri ya ni dai wannan abu duk wato shi ɗan ne dai ya abin nan.
A kakkarata ya shaiɗan.
Eh, to gaskiya ne.
Shaiɗanin mutane sun fi shaiɗan na zahiri iskanci.
Eh, to makaranci Allah, to makaranci tahiya bakin salihina.
Kurin ka yi iskanci. To shikenan, Allah ya sa hakan shi ne fa alkhairi. Yi wa Annabi salati.
Tahiya bakin salihina.
Wata rana sai labari yau ga mu cikin gida na aure. Aure ibada ne, daɗi da wuya ba za mu warware ba.
Marhaba da ke matata, yau kuma gani ga ki gidana. Aure ibada ne, mu riƙe hanyar zuwa aljanna.
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne, mai gidana, ba ni saka a rana.
To, malam, ga amaryar kana. Sai dai mu yi fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da mu da zuri'anmu da Allah ya yi wannan al'amura. Amin.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam. Alaikum salam.
Rabiu. Hafizu. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah ɗana. Kai kai wa ɗana ne. To ni ma ke ma dawo ni ma bari in dawo nan. To alhamdulillah.
Billahi baba, saboda farin ciki da kuma Allah ya nuna mana wannan lokaci, to insha Allahu na biya mana aikin haji gaba ɗaya. Za mu je mu sauke farali kuma mu yi godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Allah saka.
Amin amin.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin. To muna godiya ga Allah mai kowa mai komai buwaye gagar misali, kuma godiya ta musamman ga uwar gidana. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu tsaurai mai albarka, Allah ya sa mu ba da kyan misali a rayuwa. Suratul Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Idanuwa na farin ciki shi ya Ni kuka. Rabbi ya amsa addu'ata, na zama mata cikin gidanka. Albashir ne zan yi gare ka, in ka yi umarni za na bi ka. Safiya ko dare da rana zan guji dukkanin ɓaci na ranka. Dan karkashi na sawunka shi ya zamo mini aljanna.
Ga matakan riba ta aure, in muka duba za mu yi dace. Yin yawan godiya ga Allah, riƙon ibada ai ɗaukaka ce. Kwaikwayon halayen ma'aiki, zama na aure ai fa'ida ce. Haƙuri rigar arziki ce, wanda ya sanya ta yayi dace. Saurin fushi makamashi ne mai rurin wuta dare da rana.